Barikin mata su dawo, wanda suka dawo daga sinima su dawo, a haɗu a ba da labari. Saboda haka kowa zai ringa ɗaukar abin da yake so, ɓangare da yake so. To Alhaji Tijjani za mu ce abokinmu ne, amma ya ɗan girme mu kaɗan, amma muna abotaka tare. Shi baya bal, amma yana da kulab wanda ake kira da Tijjani Babies. Ana yin bal ɗin a kusa da inda almajiran Tatsine ɗin suke, dan zai zo ya tsaya a wajen in ana yin bal ɗin. In aka ga da shi, to ba a cewa ma za a kawo ta barazana ko a tashe ku ko wani abu da sauransu. Akan haƙura haka a ƙyale saboda ganin ga ɗan malam a wajen. To yau da gobe dai Tijjani yana fita barikin nan, ya je layin Waza Head lamba 10, ya je dawo. Wani lokaci ya to da yarinyarsa a mashin, ya zo ya sauke ta a ƙofar gida, kuma ya shiga gidan Tatsine din su kwana. Da safe ya rako ta ko ya kawo ta bakin wajen abbatuwa, ya ɗora ta a tasi, don a lokacin babu a caɓa, ba a yin a caɓa, sai dai ya ɗora ta a tasi a kawo ta layin Waza Head, shi kuma ya dawo. To in aka zauna ɗin nan da shi, sai dai yamma a nan shagon za a zauna. Amma shi mutum ne wanda baya son surutu, baya kuma surutu. Duk surutun da za ku yi, shi kawai yana jin ku, yana ganin dan abin da zai dan yi dariya dai, yana dan yin dariyarsa.
Wato mu shiru shiru ne.
A mai shiru shiru ne, kuma wani lokacin baya son kallo ma da yawa, baya son kallo da yawa, baya son kallo da yawa. Saboda haka sai ya zama kowa ma ya fahimci irin halinsa. To ana cikin haka, ya je yawo ya dawo, ya je yawo ya dawo. Rannan sai wani fada ya haɗa su da wani kurma. Shi ma kurman dama yana zuwa bariki, yana da group. Shi wannan kurman yana cewa akalla kaman ko su biyar ko su shida ko su bakwai. To suka yi rigima dai akan mace a wani hotel. Sau daga sai ya fitar da wani abu wanda dai wa'ansu suka ce ƙaho ne irin wanda ake fiƙewa ya tsini nan, wa'ansu kuma suka ce ƙarfe ne. Sai lima mashi a kafaɗarsa irin nan wajen da ake cewa haƙarƙarin wuya, sai ya lima mashi a wajen, sai jini ya fita. Saboda haka mutane a wannan lokacin suka ringa gudu, ganin cewa an yi wa Tijjani makami. Saboda haka sai Tijjani aka ɗauko shi, sai aka kawo shi gida. Ba aka kawo shi gida dai, abubuwa ga dai cewa sun ɗan yi zafi, sai aka kai shi asibiti. Saboda haka Na'am.
Kafin ka ci gaba. Su wanda suka abin nan sun san shi Tijjani dan Mamman Marwa ne Mai Tatsi ne?
A sun sani ƙwarai ma kuwa, ai fitacce ne, kowa ya sani. Sai dai wa'an ma har suna irin manya wanda suna gaba da shi. Akwai wani ana ce ma Ɗan Usaini, ko a ce Mado Mai Rodi, saboda shi ma yana fita bariki. Shi kuma ɗan wani malamin asibiti ne da yake unguwar 'Yan Awaki, tsohuwar 'Yan Awaki, inda ake sai da awakai da jakuna na da. Kusan a nan ɗansa ne. To shi kuma yana fita da wani ɗan gajeren rodinsa, shine ake cewa Mado Mai Rodi. Shi ma yana zuwa yawo da sauransu. To daga duk kusan kamar irin group ɗinsu ɗaya. To daga amma kowa ya san shi ɗan Mai Tatsine ne. Wa'ansu in suka tayi wasa za su ce ɗan malam kaki halin malam, domin shi duk wata aƙida ta gidan Tatsine daman shi baya santa, kuma baya yin ta, baya zan dan ya yi mana firici a gaban mu, ya ce duk ran da Allah sa malam ya mutu, duk korawa a nan yan iskan zai yana faɗa zai kore su.
To shi kaɗai ne ɗan Mamman Marwa a lokacin?
To yana da 'ya'ya, dan na jima akwai koyar Tijanin ko kanwa Tijanin wadda take gidan aure, sannan akwai kuma yara wanda suke 'ya'yan sauran matansa. Dan shi Tijanin a ƙarshe ma an saki babarsa, ba ta tare da shi Mai Tatsina. Dan yanzu haka ba tana da rai, tana da ranta ita baba Tijjani. Ina jin a nan cikin birnin nan take, sai dai na manta unguwar. Da wani lokacin da muna zuwa da Tijjanin, ko irin su ɗan Gawasa ko irin su Awalulo, duk yana ɗaukar su wani lokacin aje a gano ta, a gaisa da ita, a dawo a wannan lokacin. To shi kuma 'yan Tatsi ne suna da wani al'amari da suke tafiya wa'azi, ko masallaci na Juma'a na Fage, ko masallaci na cikin gari, ko kuma filin Shahuci, su je su yi wa'azinsu ran Alamu da ran Juma'a su dawo. To amma in suka je wajen wa'azin nan dai, kullum suna cin zarafin manyan mutane da tozarta mutane, da kuma a ji cewa dukkan inda ma suka ja aya, fasara da za su bata bata daidai da abin da ma suke bada fasara. Kuma abu kaɗan suka zai ce Allah ya tsine ta, saboda shi baya jin Hausa, duk abu dai sai ya ce Allah ya ta tsine ta. Shi za ka samu ma Mai Tatsine.
Saboda ga su ma irin yaran nayi mafi yawa daman da yake suna zuwa ne daga Maiduguri ko ɓangaren Chad nan ko ɓangaren Kamaru, su ma harshen su Allah ta tsine ta.